الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya kawo ku, ya sake kawo mu wannan rana ta Lahadi, ranar 12 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1446 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 shekara ta 2024. Domin ci gaba da karatunmu da muke na cikin wannan littafi mai albarka, Nurul Yaqin, wanda yana bayani ne akan siratu khairul khalqi nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karatun sira da sanin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ginshiƙin rayuwar musulmi, domin da nan ne mutum zai san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, me matsayin shi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya zaɓe shi, da ya zaɓe shi ya zaɓar masa kuma waɗanda za su yi aiki, su ne sahabbansa. Ya zaɓar masa, ya tantance mishi, ya zaɓar mishi mata wanda za su rayu tare, uwayen 'ya'yan shi. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ba dare ba rana domin ilmantar da al'ummansa. Da tarihi ne mutum zai san lallai mazajen farko da suka tsaya suka koyar da mu, suka ɗauko wannan addinin suka kawo mana, ba ƙaramin wahala suka sha ba. Sun ba da rayuwarsu, sun ba da jininsu, sun ba da dukiyoyinsu, sun ba da ƙwaƙwalwarsu, wanda yake wannan ƙwaƙwalwar tasu da suka bayar da dukiyoyin nasu bai tafi a banza ba. Gashi yau addinin Musulunci ya mamaye ko'ina a duniya, kowa yana ji, sai dai idan mutum ya ƙi wannan dan son shi, dan son zuciyar shi, ya ƙi yin amfani da abin da zama mutum ba zai ce bai ji cewa Musulunci ya zo mishi ba. Da tarihi za ka san mafiya yawan ayoyi na Alƙur'ani da surori da suka sauka wanda suke da hukunci, wanda suke muhkamat ne. Sannan da cikin tarihi za ka san mutashabihat. A cikin tarihi za ka san annasikh wal mansukh, ma'ana a dunkule dukkan wani ɓangaren ilimi a tarihi za ka same shi. Dukkan ɓangaren ilimi, abin da ya shafi ilimin Qur'an, ulumul Qur'an, tun daga ƙira'arsa da tajwidinsa da hukunce-hukuncen shi, ilimin tafsiri, duka tarihi za ka ji, don za a zo kan lokacin da aka ji lokacin aka fara. A tarihi za ka san ilimin aƙida, tauhidi, a shi za ka san ilimin fiƙihu, za ka san ilimin luga. Duk wannan ilimin muka, sai dai kawai ya zama cewa a lokacin da ake koyar da su sahabbai, watakila akwai wasu ilimin muka da ba a ware su an ce wannan ilimin kaza ne, wannan ilimin kaza, domin su Larabawa ne bil asala, tun asali harshen su bai gurɓata ba, so ba sa buƙatan a ce an koya musu ya za su yi nahawu, an koya musu fa'ili marfu'i ne, mafa'ulun bihi mansubi ne, ba sa buƙatan wannan. Amma lokacin da al'umma suka shiga addinin Musulunci, ƙabilu daban-daban suka shiga, harshen Larabcin suna da buƙatan a koyar da su. To ilimin sai ya fara zuwa, sai aka fara ware ɓangaren ilimi ake warewa. Da kana karatun littafi, a littafi guda ɗaya za ka ji ana cikin karatu, ya ka ji an gaya maka hukunce-hukuncen nahawu, ana gaya maka hukunce-hukuncen balaga, a ciki za a gaya maka hukunce-hukuncen adabi, a ciki za a gaya maka kaza da kaza. Amma daga baya aka dinga tace kowane ilimi yana zaman kanshi, kowane ilimi yana zaman kanshi. A tarihi za ka gane cewa me suwa na suka yi Allah maɗaukin sarki ya hallakar da su.
Me yasa Allah ya halakar da gari kaza, ya halakar da ƙasa kaza, ya halakar da alƙarya kaza? Ayyukan da suke yi. To idan mutane sun yi irin wannan aikin, to su ma suna nan su jira halakar tana zuwa. Me mutane suka yi Allah maɗaukin sarki ya tserar da su, ya kuɓutar da su, to su ma mutanen yanzu in suka yi irin wannan, Allah zai kuɓutar da su, zai tserar da su. Ma'ana dai karatun tarihi shine rayuwan kowane al'umma. Ko mu a yanzu idan mutum ya zama bai san tarihinsa ba, bai san daga inda ya fito ba, bai san ƙabilarsu ba, bai san iyayensa da kakanninsa da kakannin kakanninsa ba, ai akwai matsala ko? Dole ne mutum ya san tarihi. Shi yasa ko aure za a yi yanzu ake samun matsaloli. Da mutum zai aure ba dama a ɗauki ya kawai a baka, sai an je an samo tushen ku, har garin ku sai an je an binciko kai wane irin mutum ne, me kake yi, me sana'arka, ya iyayenka suke, ya iyayenka mata suke zama, ya kaza, duk sai an binciko. Amma yanzu naira ce kawai take aiki. Akwai naira, har ma iyayen ma ana ɗauko hayansu, a ɗauko hayan tsofaffi su zo su ce eh mu ne iyayen shi, kuma bai san su ba, bai san shi ba. Amma tunda naira ce, su an ba su naira ta yi aiki, su ma kuma iyayen yarinyan an ba su naira ta yi aiki, sai a yi, sai daga baya kuma in ta kwaɓe, ƙarshe ma ya ƙetare ya gudu, ba san ma kuma ina za a same shi ba. Aure ba wasa ba ne. To muna karatu, mun riga mun ji a darasin da ya shuɗe, mun yi karatu akan munafukai, mun ji irin gudunmawar da suka bayar wajen rusa addinin musulunci da cikas ɗin da suka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda suka kawo wa al'umman musulmai, da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri da su, da yadda kuma aka abin nan. To yau darasinmu zai tashi akan mu'ahadatul yahud, wato alƙawari da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Yahudawa. Mun san cewa lokacin da ya zo ya samu mutane ɗa'ifa guda uku ne. Ya samu asalin Larabawa wanda suke su ne Al'aus wal Khazraj, daga cikin saƙon da suka yi imani, akwai kuma wanda ba su yi imani ba. Sa'an nan kuma ya samu wato masu imani daban wanda suka tarbe shi, suka karɓe shi, da kuma waɗanda ba suka yi imani ba, yanzu ne ake ƙoƙarin su shiga cikin addinin musulunci, a cikin su aka samu munafukai. Sannan ya samu Yahudawa, wanda wannan Yahudawan su ma sun kashi kashi uku kamar yadda za mu ji. Akwai Bani Nadir, akwai Bani Qainaka, akwai Bani mene? Eh? Bani Quraiza, akwai Bani Quraiza. So za mu ga irin hikima da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi bayan ya yi mu'akhat tsakanin almuhajiruna wal ansar da tsakanin Ansarawa su kansu, to sai kuma aka zo kan Yahudawa. To yanzu za mu je mu'ahadatul yahud.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: معاهدة اليهود. هذا وقد علمت أنه كان يباقي المسلمين في المدينة فئتان: اليهود والمنافقون، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم قبل من هؤلاء ظواهرهم وعقد مع أولئك عهدا مقتضاه ترك الحرب والأذى، فلا يحاربهم ولا يؤذيهم ولا يعينون عليه أحدا، وإن دهمه بالمدينة عدو ينصرونه، وأقرهم على دينهم.
To, a nan malam shi ya kawo batun mu'ahadatul yahudu, in kuka lura gaba ɗaya fakara ɗaya kawai ya kawo ta. Yana cewa wato alkawarin da aka yi da Yahudawa domin zamantakewa za a yi. Wannan kuma alkawari yana nan tun daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi har zuwa tashin alkiyama. Musulmai za su iya yin alkawari da wanda ba musulmai ba su zauna lafiya da shauransu. Kaman wannan kaga Yahudawa su sun je sun samu a ƙabilun Aus da Khazraj, amma sun zauna sun zama 'yan ƙasa a Madina. So saboda haka su ma 'yan ƙasa ne, so suna da haƙƙi da ake gudanarwa da shi. So haka nan kuma Mu ma a yanzu ƙasashen da muke rayuwa, za ka ga cewa misali kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, kowace yanki yana da yankin shi, ana ta yaƙe-yaƙe. Da suka zo suka samu mutane, suka fara shigowa ta kudanci, ta ruwa suka shigo, suka mamaye can, suka yi shekara da shekaru suna mulkinsu, suka keto suka zo ta Lakwaja. A yayin da suka zo, Allah ya taimake mu, sauro ya mana yaƙi, ya dinga kashe su. Da sauro ya cije su shikenan, kafin gari ya waye ya samu mutum 150 sun mutu. Ai sauro ba ƙaramin aiki ba. Kafin mu zo shi sauro ya musu aiki sosai, ya kakkashe su. So suka shigo, bayan da suka shigo nan ƙasar musulmai, suka same mu muna da sarakuna, muna da tsari, muna da kotuna, muna da gidajen yari. Su ko can da aka je aka same su, sun same su ne kawai kara zube, ba san komai ba. Tamam mu nan musulunci ya riga ya shigo. So sai suka ga ba za su iya mulkin mu kai tsaye kamar yadda suka wa'yancan ba. Don haka sai suka dinga mulkin da ba kai tsaye ba, mulki cikin mulki. Sai suka kame sarakunan mu, to sai su matsa su, sai su ce ga abin da ake so, su kuma sarakunan mu sai su matsa mu. To saboda haka, amma da ƙarshe da suka tashi aka haɗe gabas da yamma, kudu da arewa, aka dunkule ta, aka ce an yi ƙasa ɗaya. Sai aka raba kashi uku: yankin arewa daban, yankin kudu maso yamma daban, yankin kudu maso menene gabas su kuma daban. Kowane yanki sai suka uku. Shi sa mu ake kiran mu northerners. So a yayin da aka yi wannan, ai kun ga gaba ɗayan mu duka jihohi guda 19 muke tare a yanzu. Jiha ɗaya ce, yanki ɗaya ne kawai. So ba wani wanda ya sai ce nan gari na ne ko ƙasa ta ce, kai ba garinka ba ne. To bayan da aka zo aka fara yanka jihohi, jihohi 12 aka fara yankawa. So da aka zo aka yi yanka, duk mutumin da ya samu kanshi a inda aka yanka, to ɗan wurin ne. Ina fata kun fahimta. Duk wanda ya samu kanshi a inda aka yanka, sai ya samu wannan yana zaune a nan wurin, to ɗan wurin ne. Hatta su lokacin da aka ba wa Najeriya 'yanci, aka ba ta 'yancin kai, waɗanda ba 'yan Najeriya ba a wannan lokaci da aka ce an ba wa Najeriya 'yancin kai, to su ma sun zama 'yan Najeriya, a haka aka ɗauke su. To ta wannan sai mu ga ba dalilin da za a zo wata jiha ta dinga faɗa da wasu, ko wasu ƙabilu su dinga faɗa da wasu ƙabilu, cewa su wa'annan baƙi ne, su wa'annan ba baƙi ba ne. Babu wannan, domin a nan aka same su aka yi yanka jihar, shikenan sun zama 'yan wannan jihar kenan. Haka aka zo aka dinga daddatsawa har aka datsa mummunan arewa, muka yi wato asalin muka yi jihohi 19, wanda inda ana bin tsarin da kyau to kamin ci gaba ne. Amma mu fa daga ran da aka ce an datsa jiha kaza ta fita daga jiha kaza, sai kuma gaba ya shiga tsakanin wayannan, alhalin da uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Saboda ainihin rashin mene, ainihin rashin wayewa. Amma inda da wayewa ba wani matsala, sai mu ce eh, aje an raba don mu samu dukiyar ƙasa ne, amma muna na yan uwantakanmu. Me ya raba Kano da Jigawa? Babu. Me ya raba Yobe da Maiduguri? Me ya raba Bauchi da Gombe? Me ya raba Adamawa da Taraba? Eh, me ya raba Filato da Benue da Nasarawa? Duka. Me ya raba Kaduna da Katsina? To kamata ya yi mu zama mun shiga taitayin mu, muna da hankali, mu ce to shikenan. Wannan shine tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya same su a Madina, ya ce to dukansu 'yan ƙasa ne. To za ku ji ma'ahada da aka yi. Ya ce haza wa qad alimta annahu kana yudaddu almuslimina fil Madina fi'atani. A Madina muna da kabila, muna da mu ɗauke, muna da gungu guda ɗaya. To akwai waɗanda suke kishiyoyin wato musulmai a Madina, su ne mutane guda biyu, al-yahudu wal munafiqun. Akwai Yahudawa a wani ɓangare, akwai munafikai a wani ɓangare kuma. Walakin rasul sallallahu alaihi wasallam qabila min haula'i zawahirihim. Sai dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama su wa'annan munafikai sai ya karɓi zahirinsu. Zahiri sun zo sun ce sun yi imani, Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. In suka zo ce mun yadda, mun tabbatar kai ɗin nan manzon Allah ne. To sai Annabi sallallahu alaihi ya karɓi wannan zahirin. Ba wai dan bai sani ba, ya sani, amma zahiri shi ake amfani da shi, ba amfani shi sa mu ma nan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam aka mana umarni, umirtum biz zawahir, an muku umarni da ku karɓi zahirin abin da mutum yake jiki ne. Wallahu yatawalla sara'ir, abin da ya shafi zuciyar mutum kuma ku bar wa Allah, Allah shi ya sani. Idan mutum ya zo ya ce muku ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya faɗa zahiri ko? To sai karɓa ce wannan ya karɓi kalmar shahada, ya zama musulmi. Amma da gaske yake yi ba da gaske yake ba, wannan kuma ba aikin ku ba ne. Idan abin ya shafi tattalin arzikin ku, za a zo za muku wayo a kwashe kuɗi, ku ce a mu dai kalma dai za mu baka, amma kuɗin mu ba za mu baka ba, don kalma ta Allah ce, to ita za mu baka, amma kuɗi kuma namu ne, so ba za mu baka kuɗin mu ba, don mun fahimci cewa a yaudarar mu za a yi. So wannan mutane guda biyu kenan, ya karɓi zawahirihim wa aqada ma ulaika ahadan muqtadahu. To ba ku ji su kuma wa'ancan ula'ika suwaye? Yahudawa. Su kuma sai kulla yarjejeniya da su, tunda wa'annan munafikai sun zo sun ce su musulmai ne, to mun yarda ku musulmai ne, ku zo mu tafi tare. Amma wa'ancan da suka ce su ba musulmai ba ne, da aka ce to an yarda ku ba musulmai ba ne, amma ku zo mu yarjejeniya da ku. To me yarjejeniyan? Muqtadahu tarkul harb wal adha. A dunkulen dunkulewa Allah ya ce shine an yarjejeniya ba za mu yaƙi da ku ba, ba za ku cutar da mu ba, ba za mu cutar da ku ba. Wannan shine fala yuharibuhum wala yudhihim, ba za a yaƙe su ba, ba kuma za a cutar da su ba. Wala yu'inuna alaihi ahadan, sa'an nan su kuma ba za su taimaka wani akan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba. Wato wani ba zai zo ya zama cewa zai yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kuma su zo su taimaka masa ba. Wannan a dunkulen dunkulewa kenan. Wa in dahamahu bil Madina aduwwun yansurunahu, idan wani abokin gaba ya zo ya kawo musu farmaki a Madina, to su ma Madinan garinsu ne, za su tashi su me su kare, za su kare wannan Madina din. Wa qarrahum ala dinihim, kuma ya ce to kuma ya yarda su ci gaba da addinin su, ya yarda su ci gaba da addinin su. Wannan abin da malam ya kawo mana kenan a dunkule, cewa wannan ita ce ainihin wato mu'ahada da aka yi. To wannan mu'ahadan bandi-bandi ne, me zan ce, wato ƙudiri-ƙudiri ne, ya yi shi ne daki-daki, domin ya riga ya san sharrin Yahudawa. Duk abin da za ka yi in ba ka fito da shi ɓaro-ɓaro ba, to ba Yahude sai ya samu wata kafa da zai samu inda zai saƙala ya cutar da kai. Saboda haka shi ma idan ya tashi yin wasiƙa, in za ku yi alƙawari da shi, za ka lura ba zai taɓa maka alƙawari ɓaro-ɓaro ya zama kalmar da ya faɗa maka ita kenan duk duniya ma'ananta kenan ba. Sai baka ita a dunkule, tana ɗaukan ma'anoni daban-daban. A yayin da kai kake da zuciyarka faratas, kana karantawa sai ka ɗauki ma'ana mai kyau ɗin sai ka amfani da shi, shi kuma zai amfani da ma'ana mara kyau ɗin ne. Shi sa da dama a cikin Alƙur'ani zaka ga Allah yana kwaɓan mu kada mu yi mu'amala irin mu'amala ta Yahudawa, kada mu faɗi abu, kada mu dinga maganan, mu dinga faɗan kalmomin da suke da ma'anoni daban-daban. Ya wallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Ya ku wanda kai imani, kar ku faɗi kalmar ra'ina. Kalmar ra'ina tana ma'ana guda biyu, tana ma'ana kaɗan jinkirta mana ko kuma muna sauraron ka, tana da ma'anan kuma mummunan magana. Saboda haka sai aka ce a wa qulun zurna, ka ce ka saurara mana. Kun gani? To duka yanzu ka ɗauka, ku duba duk wani alkawari da ake yi da Yahudawa, ɗauki takardun banki ko irin application da za a yi da kake da shi a cikin wayanka, kaga cewa ga wani alkawari da za a yi, za ka sun yi rubutun ne kuci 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 kuci, kuma a cunkusa shi.
Yadda kai kanka ba za ka iya zama ka zauna kana karantawa ba. Sai ka kawai maimakon ka karanta, sai ka je can ƙasa ina aka ce accept, kawai za a karɓa, kawai ka danna kawai na karɓa, amma ba karanta ba. So abu yana rikicewa in sun maka ka a kotu bayan da za ka yi. Saboda haka, amma kai idan ka yi rubutu ka ba su, sai sun je sun zauna sun sa gilas sun yi kace-kace da shi, kowace kalma tana da ma'ananta, sai sun gano ta. Amma mu dama 'yan ƙwaya-ƙwaya ne. Yaushe za a je banki a baka wannan dukkan takardun ka ce kana karantawa? Da Allah cikin waye je yake karantawa? In ka je za ka buɗe account a banki, ai akwai ƙa'idoji da ake baka. Waye a cikin mu yake zama ya ce daga A to Z ya gama karanta dukkan wayannan abubuwan? Baka kawai shikenan, shikenan kawai, madalla, bari in sa hannu kawai a buɗe min account kawai. Sai an buɗe shi, a ciki sun ce za su dinga cire naira kaza kullum. Bayan da za ka yi ka zo ka ce ya za ku kuna cire min kuɗi, kai ka sa hannu, mun riga mun rubuta kuma ka ci ka yadda, to me za ka yi kuma? To manzon Allah ya san da wannan sallallahu alaihi wasallama, sai ya sa sai ya zama ya yi bandi da su, ya yi alkawari da su, ya yi alkawari da Yahudu. Daga zarar ya shigo Madina sai ya ce to ayi, bayan wannan mu'akat da ya yi, sai ya ce to ayi alkawari da Yahuda a farko farko. Wannan yake nuna mana haɗarinsu kenan, dole ne a zauna sosai. Daga cikin abin da ya faɗa akwai bandi da aka yi daban-daban, nukta daban-daban da aka sa, wanda shi ne wasiƙar da aka rubuta ɗin, farkon wasiƙa da aka rubuta a duniya kenan ta agreement, ta yarjejeniya tsakanin musulmi zaman lafiya da wanda ba musulmi ba. Ina aka samo cewa musulmi bai san zaman lafiya? Wanda ya zo fa shi farkon abin da ya zo ya ce to mu zo mu yi yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin mu da ku. Ba su suka ce a zo a yi ba, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine ya ce a zo a yi, mu kuma da shi muke koyi. So yarjejeniyar zaman lafiya wajibi ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a da suka samu ƙasansu guda ɗaya, musamman ma bar mata irin wannan da su zuwa suka yi, ba irin wannan da mu dama haka muka zo muka samu kanmu. Duk ɗan Najeriya haka ya zo ya samu kanshi a Najeriya, a yankin da ka samu kanka a nan ka samu kanka. So wancan ba shi ya kawo ka ba, kai ma ba ka kawo shi ba. Aka zo aka ce to an ba da mulkin kai, an ba da yanci, so shikenan kowa yana da yanci a nan wurin. Kawai sai dai lakum dinukum waliya dini, ku yi addinin ku ba tsangwama, mu ma mu yi addinin mu, kawai wani ya tsangwane mu. Wannan shine abin da ya kamata a Najeriya a yi, a duk sauran ƙasashen Afirka da aka zo tura mulkin mallaka suka haɗa mu, suka gwamutsa mu, suka yi kaza, to hakan ya kamata a zauna. Sai dai mun haɗu ta wajen abubuwa daban-daban. Misali, mun haɗu ta wajen kare ƙasa. A yanzu za a ibi 'yan sanda, ana iban musulmai, ana iban wanda ba musulmi ba. Kuma duk aikin da za a ɗauke ka kowanne ne a ciki sai an faɗi cewa ka faɗi wani irin addini kake yi. Ko dai mutum ce shi musulmi ne, ko ya ce shi ba musulmi ba ne, ko ya ce shi kirista ne, ko ya ce shi matsafi ne ma. Ko an yi minista matsafi ai a gwamnatin Buhari ma, ba ma gwamnatin wata ba, a gwamnatin Buhari an yi minista matsafi ne, ba shi ba kirista ba ne, tsafi yake yi, da jakar shi yake zuwa da abin nan ɗin shi da gorarsa ta tsafi. So amma ɗan Najeriya ne, yana da haƙƙin ya yi, sai dai bai da haƙƙin ya kira ya ce dole dole sai na zama, sai wani ya zama matsafi. Kamar yadda shi ma musulmi bai da haƙƙin ya ce dole sai wani ya zama musulmi. Kamar yadda kirista ba dama ya ce dole sai wani ya zama kirista. Amma haja ce, kasuwanci ne, wanda ya iya kasuwanci sai ya zo ya baje kolinsa, ya faɗi dalilansa. Idan ka gamsu, mu dama a musulunci an ce mana la ikraha fid din. Mu dama ba haramun ne ma ka ce ka tilasta wani ya shiga addininka, ba a yadda ba. So amma ana so ka faɗa mishi maganganu ko da bakinka ko da gabanka, ka yi aiki ya gani ya gamsu ya ce eh wannan musulunci ne, wannan shine musulunci, eh to na yadda bari in shiga musulunci. Ya yadda da cikin zuciyar shi cewa eh shine ya gamsu cewa ba wanda za a bauta duk duniya sai Allah shi kaɗai, ba wanda yake arzutawa sai Allah shi kaɗai, Ba wanda ya kamata ya baka umarni ka bi akan addini sai Allah shi kaɗai, domin shi ya halitta. Ala lahul khalqu wal amr. Tunda shi ne ya halitta, to shi zai bada umarni abi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya san wannan. Na farko, abu na farko da aka sa, annal yahudu ba yahudu bani auf umma ma'al mu'minin. Al yahudu lil yahudu dinuhum wa lil muslimina dinuhum mawalihim wa anfusihim. Na farko ya faɗi Yahudawan Bani Auf. Kun ga a cikin sira da muke magana ba a cika ba a ambatan su. Kawai za a ce Bani Quraiza, Bani Qainaka, Bani Nadir su ake ambata. Amma a bandin kawai sai ya ce Yahudawan Bani Auf, su ɗin nan tare da muminai suna zaune a ƙasa ɗaya. Lil yahudi dinihim, Yahudawa suna da addininsu, su yi addininsu, kar wani ya tsangwame su. Walil musulmi na dinihim, su ma musulmai su yi addininsu. Kaga an samu ɗaya kenan. So ba wani wanda zai tsangwami wani. Ba dama ka ce musulmai suna damunka da kiran sallah. A'a, ba dama ka ce musulmai suna damunka da kiran sallah. Sai dai ka ce, sai dai ka haƙuri su su yi sallar su, kai kuma ka je ka yi a rawanka da tafinka a inda kake yi. Wannan kenan. Bayan wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anna alal yahudu nafaqatuhum wa alal muslimina nafaqatuhum. Yahudawa su je su yi gonakinsu su ci da kawukansu, musulmai su je gonakinsu da kasuwanninsu su yi sana'arsu su ci da kawunansu. Wani ba zai ci da wani ba, so wani ba zai ɗora alhakin cin abincin wani ko shan abincin wani akan wani ba. So kowa ya je ya nemi na kanshi. Akwai hurriyar da ta wuce wannan? Akwai yancin da ya wuce wannan? Ka je ka nemi na kanka, ni ma in je in nemi na kaina. Wannan kenan abu na biyu. Abu na uku, wa anna bainahum an-nasar ala man haraba ahli hadhihi sahifa. Tsakaninsu, tsakanin musulmai da Yahudawa, akwai taimakekeniya ga duk wanda ya zo zai raba, zai keta abin da aka yi na alkawari na wannan wasiƙar da aka yi. Kaga kenan shine zaman da muke yanzu. Ku kawo 'yan sanda, mu kawo 'yan sanda. Ku kawo sojoji, mu kawo sojoji. Ku kawo kwastam, mu kawo kwastam. Ku kawo immigration, mu kawo namu. Ku kawo duk kowane ɓangare, kawo naka, kawo naka, to a haɗu mu je mu kare wuri. Kar wani ya zo ya keta mana ƙasanmu, kar wani ya zaka mana barna a cikin ƙasanmu. Wannan musulunci ya tsara shi tun fil azal, haka aka yi. Don haka wa anna bainahum nus wan nasiha wal bir duna al ism. Tsakaninsu akwai taimakekeniya, akwai nasiha, akwai kyautatawa, akwai ta'awun, amma alal ism, alal birri wat taqwa, amma babu ta'awuni alal ism. Kaga kenan za ku iya haɗa kai da kai da wanda ba musulmi ba domin ku gina hanya. Za ku iya haɗa kai da musulmi da wanda ba musulmi ba don ku je ku yaƙi wanda zai kawo muku hari a garinku. Za ku haɗa kai da musulmi da wanda ba musulmi ba a garinku gina asibiti. Ku haɗa kai da musulmi da wanda ba musulmi ba a garinku ko a ƙasanku ku gina police station. Idan matsala ta zo, a zo a warware. Kwa iya yin kotuna domin in matsala ta zo alƙalanku su warware. Hakanan kuma duk wani abu da zai kawo ci gaba za ku iya haɗa kai ku yi shi tare. Wannan bai shafi addininku ba, ya shafi rayuwarku ne ta duniya. Kowa ya kawo ya bada nashi gudunmawar, amma ba a ebi a cikin haƙƙin wa'yancan a iba a ba wa'yancan ba. In an ce za a ba da sojoji mutum 100, to sai a duba yawan population, adadin mutane na kowanne. Ba wai a ce shi kenan, misali waccan jihar tana da mutum miliyan 3 ne kawai, waccan jihar tana da mutum miliyan 10, sai a ce to za a raba sojoji, za a ɗauki sojoji guda 10. Ya ce to shi kenan, ku wancan da kuke da miliyan 3 ɗin nan ku kawo mutum 5, ku kuma wancan da kuke da miliyan 10 ku kawo mutum 5. Wannan akwai zalunci a ciki. Miliyan 3 ku kawo mutum 3.
Miliyan 10 ku kawo mutum 10. Wannan shine yadda ake adalci kenan, domin adadin yawanku, adadin mutanen da za ku sa a cikin gwamnatinku, kowa ya zama cewa yana da wannan. Shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai taimakekeniya tsakaninsu da nasiha tsakaninsu a cikin abin da ya shafi wato ayyukan alkhairi, ba abin da ya shafi ayyukan asha ba.
Akaramakallahu. Kamar ƙasashen da suke ainihin human rights suke cewa ai an tsangwame su da wasu abubuwa har su sa doka kenan, ba sa bin kowanne addini da na musulunci da na yahudanci, kawai dai wani ra'ayin su suke bi kenan. Human rights a wasu ƙasashe da yake in ana kiran sallah ko ana meye za su sa har ƙara ma su kai dole ne a daina wannan abu.
Eh, abin da muke cewa dama shine ai kullum kowane mutum yana da yancin shi. Ko a constitution din Najeriya din ai an ce kowa yana da yancin ya addinin shi. So wani mutum ma ya zo ya ce maka cewa wai ka fitine shi, zancen banza ne ai. Domin kai addinin ka abin da ya ce kai kenan, shi ma addinin shi je addinin shi. Kawai sai dai a duba maslaha, in akwai abubuwan da zai kawo a samu barna ko a sami yaƙe-yaƙe tsakani, to sai duba meye maslahan. Yanzu misali za ka samu a Abuja, in dai ka ce za ka gina gida ko gidan mai ko wani abu, ka ce za ka yi masallaci, ba za a baka approval ba. Ba za a baka approval ba. In ka ga masallaci sai dai ka ga kawai an ɗan shata wani wuri haka an ajiye shi, sai dai waɗanda suka riga suka samu tun zamanin da. To wannan matsala ce, domin musulmi shi bai da lokacin da ba zai ibada ba. Ibadar nan kuma a ko ina ta kama shi zai yi, so ya kamata a ba shi dama. To za ka samu a unguwanni kuma, a cikin unguwanni za a ce an ba ku dama ku yi gida, ku ɗan yi masallaci, amma kar ku sa lasfika, saboda unguwannin nan ba komai. To mu ji sa lasfika a cikin ibada wajibi ne? Me matsayin lasfika? Ba yi da wani abin nan. Kawai za a iya cewa to an sa lasfika a kira sallah saboda mutane su ji. Amma lokacin da aka zo ake sallah, akwai laruran dole sai an sa lasfika waje? Babu laruran da sai an sa lasfika waje, domin sallan ai ba mutanen waje ake wa ba, mutanen cikin masallaci ne. Wanda ya cikin masallaci za mu iya sa lasfikokin mu a cikin masallaci. Duk wanda yake cikin masallacin an ce Allahu akbar zai ji. Amma wanda yake waje dan ka ce Allahu akbar, rabbana wa lakal hamdu, ya ji, to sai me kuma? Dama abin da ake so ji shine kiran sallah. To wani wurin sai su ce a'a, ba su yadda ba, ka ku sa lasfikan ku a ciki, domin akwai waɗansu ma musulman ne, su musulman ma su za su kai ƙara. Dan ina tunani akwai wani masallaci da aka yi, musulmai maƙotan wurin wallahi su suka yi ƙara, kuma suna zuwa suna sallah a masallacin. Aka yi ta fafatawa, amma alhamdulillah da ƙarshe su masallatan sun ci nasara, ko ta ce su je su saka kayansu. Domin duk an tantambayi mutanen wurin, kiristocin da suke wurin suka ce a su ba su damu ba su sa lasfikansu, amma su musulman suka ce wai ana hana su bacci. To haka ake fama. To irin wannan musulman Allah ya sai mu ce Allah ya shiryar da su. Ba za ka fidda su a musulunci ba, amma suna na musulman su, amma dai suna da matsala, kuma addinin su akwai matsala ciki. To za ka iya samun wannan, ka zo aikin addini za ka yi, musulmai ya zo ya ce bai yadda ba, musulmi ne shi ya ce bai yadda ba, wanda ba musulmi kuma ce ya yadda. Ana samun haka da dama. Wani lokaci kuma su waɗanda ba musulman ba su ne ya ce ba su yadda ba, ai ta fafatawa da su. To yanci ne, amma kuma yancinka bai baka dama ka shiga yancin wani ba. Don mu ma muna da namu. Domin yanzu misali aka ce an zo ko da azumi da muke yi, mutum ya zo ƙarfe 3n dare, ƙarfe 3n dare ya sa lasfika ya danna karatu ya je ya kwanta abin shi. A wannan makwatan naka muƙaddara duk musulmai ne, akwai tsoho, akwai yaro, akwai mara lafiya, akwai kaza. Wannan ɗin ba zai amfana da shi da komai ba, zai hana shi bacci. To saboda haka wani lokaci sai mu duba shi addinin musulunci addini ne na insaf, addini ne na adalci. Menene fa'idan wannan? Ƙarfe 3n dare ba lokacin wa'azi ba ne. Kana son wa'azi, tare mutane, kirawo su ka zo su zo su zauna, shi kenan sai ka musu wa'azi lokacin da mutane suke hutawa. A to in haka ne, me yasa manzon Allah sallama ya hana liman ya tsawaita sallah?
Eh, me yasa ya hana? Saboda akwai mai buƙata, akwai mara lafiya, akwai wanda wucewa kawai ya zo yi da makamantansu. Duk yana nan. So amma in larura ta zo, to wannan sai a ce larura tu qaddar bi qadariha, sai a kaddara iya wannan laluran, sai a iya wannan bukatan, shikenan a gama. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abu na biyar shine wa annahu la ya'samu imra'un bi halifihi. Kaga hikima na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka san ya ce Yahudawa ya rarraba su kashi-kashi, kuma ya ce duk wanda yake so ya nemi wato wanda za su yi me suke tahaluf, wato su yi ƙawance, su haɗa alaƙa. Tun da gashi nan ƙabilu daban-daban ne, munafukai suna nan, amma su suna cikin me? Suna cikin musulmai, tunda su ba su fito sun ce su ba musulmai ba ne. Amma Yahudawa, maimakon manzon Allah sallama ya ce ku Yahudawan nan gaba ɗaya ku zo mu yi alƙawari, sai ce a'a, tunda kuma daban-daban kuke, gidaje daban-daban ne, to kowa za mu yi. Yahudu Bani Qainaka an yi alƙawari da ku. To sai aka samu wasu Larabawa da suke mushrikai ne a wani wuri, sai suka ce su sun zo sun yi alaƙa da Yahudawan Bani Qainaka. O inda nake karanta ba cikin littafi ba ne, ba cikin littafi nake karanta ba. Eh, littafin shi bai bayyana ba, ya dunkule ne ya faɗa. Saboda haka sai wasu ƙabilu sai suka ce to su sun zo sun yi alaƙa da Yahudawan Bani Qainaka. To lokacin da Yahudawan Bani Qainaka suka saba wa ma'aiki ko suka saba wa mana a cikin alƙawari da muka yi, ka san za mu yaƙe su. To su wa'ancan ma za su zo su taimaka musu tunda sun yi alliance da su, to su ma sai mu haɗa mu yaƙe su gaba ɗaya. Amma Yahudawan Bani Qainaka sai suka yi ba su yi laifi ba, sai Yahudawan Bani Quraiza sai suka yi laifi. To ba za mu ce ai ku Yahudawa ne, bari mu gama da ku. A'a, iya wa'annan da suka yi laifi kawai su za a musu. Wannan shine abin da muka kasa ganewa a ƙasashen Afirka. Mutum yana nan, wa mutum yana Lagos, sai rikici ya ɗan ɓarke tsakanin 'yan kasuwa da 'yan kasuwa a junansu, sai aka kashe Hausawa guda 5 ko 10 a can saboda sun fi ƙarfinsu. Mu kuma saboda rashin sanin ƙa'ida sai mu zo nan sai mu samu nan mun fi ƙarfin kuma sai mu samu waɗansu a nan sai mu bubbuge su. Wala taziru waziratan wizra ukhra. Wancan da suka kashe su ne wa'annan? To shine musulunci, addinin musulunci. A ba za a taɓa wasu saboda waɗansu sun taɓa ba, kawai don saboda sunan wancan yamuri ne, sunan wannan yamuri. Amma mu a can in nan rikicin ne ya fara a nan, su ma can duk wanda yake ɗan arewa ne, hatta wanda ba musulmi ba, ba dai ka amsa sunan arewa ba, to wallahi za su gama da kai. Kuma ko a cikin coci kake za su je su kashe ka, tunda kai ɗan arewa ne. Su sunan arewa kawai shikenan ya ba su lasin su kashe kowa. To wannan ka kamata yi wannan aikin gwamnati ne. Gwamnati ya kamata ta ware malamai su faɗakar da mutane ga yadda lamari yake, ga yadda lamari yake. Bai kamata laifin wani ya shafi wani ba. Mu kanmu a musulunci, wala taziru waziratan wizra ukhra, wani laifin wani baya shafan wani. Wuri ɗaya ne laifin wani yake shafan wani, shine kamar yadda muka faɗa, innal mayyita la yu'adhabu bi bukai ahli alayhi. Mamaci ana mishi azaba saboda ƴan uwansa suna masa kukan kera. Aka ce me yasa shi ya mutu mai ma san suna yi ba? Aka ce a ya sani, saboda duk wanda ake al'ada a gidansa ai ya san ana wannan al'adan. To idan ana wannan al'adan a gidansa, to kafin ya mutu ai kowa zai mutu akwai alama da take zuwa. In ma ba alaman, ya kamata dan akwai wanda zai je ya hatsari kawai ya fita ne kawai mota fit ta buge shi. Amma in mutum rashin lafiya da sauransu, alamar mutuwa ta kan iya zuwa mishi ya gane cewa eh wannan ciwon ba zai tashi ba. To kowannen malamin da yake da lafiya din kamata yayi ya kirawo ƴan uwansa da wannan masu kukan da sauransu, ya tara su ya ce kai, na ga ɗabi'anku duk idan an mutu kuka kuke yi, to in za ku yi kukanku yanzu kafin mutu ku zo ku yi kukanku ku more. In na mutu kar wanda ya isa mun kuka, kar kowa ya mun kuka. To idan mutum ya yi haka, idan ya mutu suka yi kuka, ba ruwan Allah da ba zai kama shi da laifin ba. Amma mutum ya san za a yi sannan bai hana ba, to ba shakka ya shiga ciki, da shi za a masa ukuba.
Saboda shi ya ba su lasin na su yi din. Kamar abin da nake faɗa ne, ko aure ne ya zo batun aure, kaga yaronka ya isa aure, ya zama baligi, amma har yanzu yana wuyanka. Haƙƙinka ne ka ce mishi to aure ni'ima ne na Allah maɗaukin sarki ya maka, kar ka yadda ka je garin murnan ni'iman nan ka saba wa Allah, kar a je a saba wa Allah wurin. To kaga in ka mishi gargaɗi kashi kar a je a yi, idan suka je suka ɓuya, kamar yadda 'ya'yanmu suke wani lokaci, na ga yarinya ta sa hijabi daga sama har ƙasa, ka gane, amma a cikin jakarta akwai shaƙiyanci, akwai wata riga shara-shara. In sun tafi can da sun je wajen hotel ɗin da za a yi bikin da shauransu, ya ta shiga wani ɗaki ta cire wannan hijabin shauran, ta sa kayan fitsaranci da shauransu. To kaga wannan ka riga ka hana, ka yi ƙoƙarin ka, baka san ma sun yi ba, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma ka zo a ai zamani ne, ka ƙyale su kawai, yara ne ai, eh, ka bar su zamani ne, kaka takura musu, to zaka ga zamananci kuwa. So wannan kenan. Na biyar shine muka ce me? Wa annahu la ya'tamu imru'un bi halifihi. Dan wane yayi laifi, so sai wani wanda yake shi kuma sun yi alaka da shi, shi bai yi laifin ba, to ba za ka zo ka far masa ka far ka ce ai wane kai ma kun yi alaka da shi ku buge shi. A shi wanda ya yi laifin kawai shi kaɗai za ka kama. To mu kuma yanzu a dokokinmu ana haka ake yi kuwa? Na ga mutum zai laifi a zo a neme shi, in an kasa samun shi sai za kama babansa. Ban san ina suka samu wannan dokan ba. Ko a kama ɗansa ko a kama matarsa, sai a kai shi wajen hukuma ajiya ce sai wannan ya zo. To wanda ya laifi a neme shi mana, haƙƙin ku ne ku, don haka aka an muku tireni ai. Duk inda mutum yake kun san inda za ku je ku nemo shi, ku je ku nemo shi. In ya zo a wajen laifin aka ce hadda shi baban ko hadda uwar ko hadda ɗan har komai, shi ma akwai nashi, to shi ma sai a kama shi. To yanzu yana da laifi sai a kama shi. Shi sa Allah shine ahkamul hakimin. Bayan da za a yi Allah madaukin sarki ya zalunci wani, ba kai laifi ba zai kama ka da laifi ba. Wazirata wazira ukhra. Na shida, wa annan nasara lil mazlum. A cikin abin da aka rubuta na bakwai shine, to a cikin yarjejeniyar da aka yi, abu na bakwai shine za a taimaki wanda aka zalunta ba tare da la'akarin waye shi ba, sawa'un musulmi ne shi ko ba musulmi ba ne. In dai an zalunce shi to za a taimake shi. Idan musulmi ya zalunci bai yahude, to za a taimaki bai yahudan nan a ƙwace abin zaluncin da musulmi ya yi, kuma a musulunci a aikace waƙi iyan an yi ko ba a yi ba? An yi, an yi. Ko ƙissar Sayyidina Ali da dir'in shi da shi da Bayahude wanda aka yi musu shari'a, wanda rigar ta Sayyidina Ali ne, yana tafiya, shine khalifan musulmai, rigar shi guda ɗaya ne, zai kai ziyara, ya je gefen gari ya wanke ta, sai ya aji, sai sanya ta a bayan dokin shi, yana tafiya sai ta faɗi, bai sani ba. Saboda haka Bayahude yana tafiya sai ya gani sai ya ɗauka. Can bayan an je kafin a shiga gari, sai na Ali ya duba zai sa riga ɗan mai kyau don ya ɗan shiga gari, sai ga babu riga. Can sai ga Bayahude da rigarsa, sai ce wannan riga ta ce, a ta wace. Ya ce tashi, ya ce ta wace. Rikici ya kama su, aka yi rikici da khalifan musulmai da ya Bayahude. Bayahude ya ce to sai dai aje kotu. Aka je, alkali kuma musulmi ne. Aka je aka ce to ga ƙara, ana ƙara. Sayyidina Ali yana ƙaran Bayahude ya ɗauke mishi riga. Bayahude ya ce riga ta wace, ga ta hannuna. Alƙali ya ce Bayahude zo ka tsaya inda ake tsayawa. Alƙali ya juya ya ce Abul Hassan kai ma tashi ka tsaya tare da abokin husumarka. Suka yi daidai, ran Sayyidina Ali ya ɓaci, idan shi ya ja. Ya ce da shi to ka ce wannan riga taka ce, ya ce ba taka ba ce, kuma ga shi tana hannunka, tana hannun shi, kana da shaida? Ya ce eh. Waya shaidanka? Ya ce yaransa, gulam ɗinsa. Ya ce to ai wannan yaranka ne, ba ma karɓan shaida, ya za mu karɓi shaidan yaranka? Ka kawo wani abu. Ya ce bai da wani shaida, wannan ne.
Shikenan sai ce to shikenan, wannan riga ta zama ta Bayahude, ta Bayahude ne, Bayahude ka tafi abinka. Bayahudan nan ya ɗume, ya aka yi haka? Wannan musulmi ne, shugabansu ne, bal ma shi ya naɗa alƙalin, kuma gashi an zo an yi hukunci kuma saboda wancan bai da hujja, bai da shaida. Bayahude ya fita yana ganin za a kama shi, za a kama shi, ba a kama shi ba. Bayan ya fita sai alƙali ya juyo ya sami Sayyidina Ali ya ce, Abul Hassan, ka san shari'ar nan ta Allah ce, na ga da na kira ka ka zo ku tsaya don ku daidaita da kai da abokin husumanka, na ga ranka ɓaci. Kun san me ya ce mishi? Ya ce wallahi raina ya ɓaci ne, ya ɓaci saboda ba kai adalci ba. Ya shi za ka kira shi da sunan shi bai hude ka ce mishi, ni kuma ka ce min Abul Hassan. Wannan ai zai ji a zuciyar shi zai ce ni ba za ka mishi adalci ba, domin ni ka saka ya sunana. Ya kamata ka ce Aliyu bin Abi Talib zo ka tsaya a nan, ba wai ka ce Abul Hassan ba. La haula wala quwwata. Wayannan mutane ai sun yi nisa.
Wato ba shari'a ba ce kawai.
Eh, shi ba wai yana bakin ciki ne. Kai ko nan Alhaji ma ka je ba a ce raka ba ce maka Alhaji ba, ka zo kana faɗa. Ko na gaya muku akwai wata babar mu ko wata ta je haji ko? Na taɓa baku labari, ni ban san ta je haji ba. Na zo na kira ta da sunan da ake kiranta, ta falla min mari. Ashe baka da kunya, baka da kunya, ka kira ni da sunana. Sai wata yata ta kira ni ta ce kai baka sani ba fa ta je haji ba, ba a kira ta da wannan sunan, yanzu hajiya zaka ce. Na ce to, na ƙyale ta. Sai da aka kwana biyu na ganta, hajiya ta ce yo dan kirki zo, ta ɗauke ni ta rungume ni, ta abin nan ta kawo kwabo ko nawa ne ta bani. So shi an kira shi Abul Hasan ne kawai, alkunya aka yi masa wanda ya halatta. Ya ce dan me za mu sa kai, aka yi mata ce Aliyu bin Abi Talib. Kuma nan kasan kafin tarin caɓe ai an yi rikici da Shagari da wani, ba zan iya tuna da sunan shi ba, ya kai kotu talakan talau ya kuma kare Shagari. Shagari yana shugaban ƙasa, aka ɗauki hakin aka bashi. Inda haka ake yi da yanzu duk rikicin da ake ciki a Najeriya da an gama da shi. To ƙarshe wannan bai hudan dai dawowa yayi, ya ga ba wanda ya kula shi, ya ce da gaske ne, ya zo ya samu alƙali ya ce to wallahi wannan rigar tashi ta Ali ce, tashi ce ta kalifan musulmai ne, faɗuwa ta yi na zo na tsince ta, na yi mamaki yanzu aka yi. Sai ce ga rigar shi a bashi. Sai na ce a na bar maka. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ma'ana kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan hali da ɗabi'a zai sa mutane su shigo addinin musulunci. Zaƙin baki ba zai sa su shigo ba, domin kawo mutum wa'azi har yana kuka, gobe mu'amala da shi ta kama ka cuce shi, to wani kuka kuma wani wa'azi zaka mishi? Macuci kawai, ka shiga rigar musulunci, rigar malintaka. To dole ne sai an koma an gyara sannan a samu wannan. To annasar kenan. Na bakwai, wa annal yahud yunfiquna ma'al mu'minina ma damu muharibin. Idan rikici ya zo ya rincaɓe, wasu kawo hari Madina, kuma Yahuda nan suka shigo za a je yaƙi wanda suka zo suka kawo Madina hari, to dukiyar musulmai yadda ake ci da mumina haka za a ci da wannan Yahudawan, domin ne su ma sun zo sun shiga cikin yaƙin. Dama alƙawarin shine duk wanda ya kawo Madina yaƙi, to mu da mu da ku da muke cikin garin mu taru mu kore su. Kamar a samu, kamar a yanzu a ce to an haɗa 'yan banga, duk wanda ya kawo anguwantan keke, duk waɗanda 'yan bandit ɗin da suka kawo hari da musulmansu da wanda ba musulmansu ba, su taru su kore su. To a nan kuɗin da aka tara na anguwa ɗin, to ba za a ware a ce za a ba musulmai a hana su wanda ba musulmai ba. Za a haɗa kowa a bashi, ai shi ma yana da rai kuma ya zo zai kare garin ne, zai kare anguwar ne. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi, za a ciyar da muminai tare da Yahudawa, abinda aka ba su shi za a ba wa 'yancan. Kai, akwai adalcin da ya wuce wannan? Abu na takwas, wa anna Yasriba haramun jawfaha li ahli hadhihi sahifa. Yasrib sunan Madina kenan kafin zuwan musulunci, ana kiranta Yasrib, ya ahla Yasrib, haka Allah yake. Haramun ne cikin ƙwaryanta, haramun ne ga duk wanda yake cikin wannan wurin. Saboda haka da mutanen Bani Quraiza suka saba lokacin da aka zo yaƙin Ahzab, suka taimaki Quraishawa, shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su. Domin asali duk wanda yake cikin Madina To bai kamata ka taimaka wani wanda ya zo daga wani wuri don ya hallaka mutanen Madina ba. So sun keta ka'ida, don haka sun cancanci a yaƙe su. Kuma da aka tashi yaƙen su, ba a yaƙi shauran ba. Shauran Yahuda ba ruwanku, ku je kwanta ku yi baccin ku, amma waɗannan za mu yaƙa saboda su suka saba alƙawari, ku ba ku saba alƙawari ba, kuma ran da kuka saba za mu zo kanku. Na tara, wa annahu ma kana baina ahli hadhihi sahifa min hadathin aw shijarin yukhafu fasaduhu fa inna maradduhu ila Allah wa ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan aka samu rikici tsakanin Bayahude da mumini a cikin Madina, wannan rikicin har ya zo ya zama za a iya samun yaƙi tsakani ko ɓarna ko ɓarnan dukiya da shauransu, to sai a koma ga Allah maɗaukin sarki ko kuma a koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda addinin Musulunci shine addinin da zai iya kowa adalci. Don haka su kansu Yahudawan Madina in rikici ya kama su tare da munafukai, su za su ce a je wajen Muhammad su ko sallallahu alaihi wasallam, su kuma munafukai za su ce ba su yadda ba, za su ce su ba su yadda ba, a je ku. Kamar yanzu ne a ce mutum ya kama ka ce a je kotun Musulunci, ya ce a ni ban yadda ba, a je me ake kiranta? Ko ba customary din ba ma, ai kotuna uku muke da su: penal court, magistrate court, area court. Musulmi ne zai ce ni ban yadda a je wajen Musulunci ba, saboda shi yana ganin Musulunci ba zai mishi adalci ba. A yanda wanda ba musulmi zai ce a aje wajen Musulunci. Lokacin da aka fara shari'a Zamfara, da yawa waɗanda ba musulmai ba suna ɗaukan ƙaransu su kai kotun Musulunci, saboda sun san nan ba a cin hanci, ba a cin rashawa. Shauran kotunan kuma ana cin hanci, ana cin rashawa. Saboda haka mai gaskiya kawai shi za a ba gaskiyan shi, shikenan a tafi, kafin abubuwan su zo su lalace su rincaɓe. Na goma, lamba ta 10 a cikin wannan bandin da aka yi, wa annahu la tujaru quraishin wala man nasaraha. A cikin ka'idar shine ba a yadda wani bai Yahude ko wani da yake dan Madina ya ba wa wato ba Quraishe mafakar siyasa ba. Domin ba Quraishe in ya zo ya zo yaƙi ne, to bai kamata ka bashi mafakar siyasa ba. Shi yasa a yaƙin Ahzab da aka yi, wanda ake kiran shi Gazwatul Khandaq, waɗanda suka ba wa Qurayshawa mafakar siyasa duk sai da manzon Allah ya yaƙe su, saboda sun keta ƙa'ida da aka yi cewa to muna zaman lafiya da ni da kai, amma muna faɗa da wani, sai ka zo wannan ɗin sai ka zo ka ce mishi ya zo ya zauna a gidanka, ma'ana kai ma ka yi warware alƙawarin da muka yi kenan, kai ma yanzu ka shiga faɗa da ni, so saboda haka sai mu yi faɗan gaba ɗaya. Su ku duba yadda manzon Allah ya tsara wannan. Na 11 shine wa anna bainahumun nasar ala man dahama Yasrib ala kulli unasin hissatuhum min janibihim alladhi qablahum. Abu na 11 shine wa anna bainahum nasar ala man dahama Yasrib, tsakanin Yahudawan nan guda uku da ake da su da musulmai kashi biyu, muminai da munafukai. Duk wanda ya zo ya kawo hari Madina, to za a yi taimakekeniya a taru a kore shi, ko da ba wai Madinan ya kawo ba. Misali a ce ga wani ya kawo Yahudawa hari, tunda Yahudawan kun san mun ce muku sun kasu kashi-kashi, wasu suna da ƙawance da waɗansu Larabawa a wani wuri, sai wa'yancan Larabawa da suke da ƙawance da wa'yannan Yahudawa sai suka haɗa baki sai aka kai wa hari wa Yahudawan wa'yancan da ake rikici da su. To Madina gaba ɗaya za ta taru ta je ta yaƙi wa'yancan don a ƙwato wa'yancan da aka yi musu hari, don suna cikin ƙa'ida da aka sanya. Ma'ana dai zama ne na zaman lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan abin da suke kira at-ta'ayish silmi, musulmi ne suka fara kawo shi. Ya za mu zauna lafiya da ku? Na 12 na ƙarshe shine wa annahu la yahulu hadha alkitab duna zalimin aw athimin. Amma wannan alƙawarin da muka yi ba zai bai wa azzalimi ko mai laifi dama ya je aikata abin da yake so ba. Na kashe dan kana cikin Madina, kana cikin tsari, bari ka je ka zalunci waɗansu. Idan mutum ya je ya zalunci waɗansu, to za a hukunta shi. Wannan bata ba shi kariya ba, ba a ba shi rigar gwamna ba. Hazan gwamna in yana gwamna duk abin da ya yi shi amintacce ne.
Ba mai taɓa shi, sai dai in ya gama, ran da ya sauka kuma EFCC sai iya kama shi a kai shi je kurkuku. Allah ya kiyashe mu. To wannan shine yadda manzon Allah sallallahu, akwai bayani mai yawa, amma na so in karanta muku wato ainihin ƙudurce-ƙudurcen da wasiƙar ta ƙulla, su ne guda 12. Shine malam ya dunkule su a nan, sai ya ce abin da ake nufi, abin da wannan wasiƙa ta kusa shine tarkul harb wal aza, kawai ba yaƙi, ba cuta, ba cutarwa. Wannan shine abin da aka yi. Kuma darasin a nan za mu tsaya in Allah yarda. In Allah ya sa da nisan kwana, za mu tashi a mashru'iyatul qital, daga lokacin da aka shar'anta musulmai su yaƙi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa ilayk. Amin ya rabb.
صلوا على النبي.
Allah kuma ya ƙara mana lafiya. Wannan makaranta tamu, Allah ya ƙara mata albarka. Wanda suke taimaka wannan masallaci da dukiyarsu da iliminsu, muna fata Allah saka musu da alkhairi. Wanda yake mana wannan labirari, muna fata, muna ƙara addu'a Allah ta'ala ya ƙara saka mai da alkhairi. Da ayyuka da ake gudanarwa a wannan wuri, wanda suke gabatar da dukiyarsu, muna fata Allah saka da alkhairi. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Allah, wannan kunci da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka fitar da mu. Kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Marasa lafiya ma Allah ba su lafiya. Sheikh Isiya Yunus da ba lafiya yake asibiti, Allah ba shi lafiya. Da Sheikh Sa'id shi ma da ba lafiya na asibiti, muna fata Allah ba su lafiya gaba ɗaya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ishfina washfi maradana wa mardal muslimin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma thabbitna ala al haqqi mahma kanat al kawarith. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ihfazna bi aynika allati la tanam, wa ihfazna bi ruknika alladhi la yuram. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma la ta'khuzna bima fa'alna wa la ta'khuzna bi dhunubina ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ballighna Ramadan ya rabbal alamin. Allahumma ballighna Ramadan ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal du'aana wa la taruddana min al-kha'ibin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma iftah lana abwaab العالمين. Allahumma iftah lana abwab al-khairat ya rabbal alamin. Allahumma ij'al Nigeria bilad amnin wa amanin wa salamatu wal islam. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana kshif anna al-adhaba inna mu'minun. Rabbana kshif anna al-adhaba inna mu'minun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.